Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Bismillah, bismillah.
Afwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani dan uwa ya ba mu shawari, muna akan shawarar za ta iya mana amfani dangane da paper da malam zai gabatar yanzu, wacce muka ce hard copy da ya ga ya iso ba. Sai wani ya ba da shawarar cewa idan akwai soft copy za a iya sharing wa mutane, sai kawai duk wanda ya samu Allah da zai iya taimakawa kafin hard copy din ya zo. Don haka yanzu yan uwa, zan faɗi lambar da nake amfani da ita na WhatsApp. Duk wanda ya ɗauki lambar yan magana a WhatsApp kawai sai in tura masa wannan soft copy din. Za ta taimaka insha Allah gabanin hard copy din ta zo. In faɗi lambar: 080 39 74 35 19, 080 39 74 35 19. Insha Allah duk wanda ya magana a WhatsApp ko sai masa sharing na soft copy din.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa da girmamawa ga iyayenmu da jagororinmu, malamanmu da suke zaune a high table da ma waɗanda suke ƙasa, da kuma sauran 'yan uwa almajirai, abokan gwagwarmaya. Da farko, abin da aka ce in yi magana a kansa, in gabatar da fefa a kansa, unwaninsa shine huququn nabi sallallahu alaihi wasallama bainal ijlali wal ikhlal. Huququn nabi sallallahu alaihi wasallama bainal ijlali wal ikhlal. Ƙarƙashin wannan tawaga ta matasan sunna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Bauchi, wanda a Sheikh Abdulrahman Ibrahim Idris yake jagoranta. Muna yabawa wannan tawaga ta matasa, tunda mu kan da yanzu mun fara furfura, ina ganin kaman ba ma cikin matasa a yanzu tunda mun fara furfura. Muna yaba waɗannan matasa waɗanda ba su fara furfura ba ko furfura su ba su kai tamu ba, da irin wannan ƙoƙari suke yi da suke yi na yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukake ya saka musu da alkhairi. A wannan topic, huququn nabi alaihi salatu wassalam bainal ijlal wal ikhlal, haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama tsakanin girmama shi da shari'a ta ce ayi, da kuma al-ikhlal, wato samun tasgaro a cikin matsayin da girman da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kuma ya ce a bashi. Wannan maudu'i maudu'i ne gaskiya mai matuƙar girma, mai muhimmanci. Na samu wasu matsaloli masu yawa dangane da wannan maudu'i. Na farko, girman maudu'i, domin magana ce akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe yana cewa bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Magana ce akan afdalul khalq, afdalur rusul, mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a yi, Allah bai yi wani bawa da ya kai shi ba, kuma ba zai yi wani bawa da ya kai shi girma ba. Magana akan wannan gaskiya magana ce wadda take mai girman gaske. Ko da da gaske, wallahi na ga girman abin A ce za a tara mutane, a ce za ka yi musu magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ce mai girma kuma mai haɗari, domin kuskure a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daidai yake da kuskure a ɓangaren gama garin mutane ba. Abu na biyu, da ba ni zan gabatar da wannan fefa ba, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ne, Profesa Muhammad Alhaji Abubakar daga Maiduguri, shi aka ɗora masa nauyin gabatar da wannan fefa, amma saboda wasu uzurori ba zai samu halarta ba, sai aka lafta min, kuma aka lafta min shi a lokacin da nake ganin ba zan samu wadatar lokaci da zan iya rubuta abin da nake ganin ya kamata in rubuta in tantance shi ba. Don haka duk abin da aka samu a cikin wannan fefatawa ta kuskure, to abubuwa biyu ne suka haɗu. Abu na farko shine rauni na akan harkar Larabci da kuma girman matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yake da kwarjini a cikin zuciyar mai imani. Sannan kuma ban samu isasshen lokacin da zan yi muraja'ar fefar ba, domin da na gama rubuta fefan ko karanta ta ban samu na yi ba, haka da tura saboda ana gaggawa za a samu a yi firintin ɗinta. Don haka nake ba da haƙuri akan wani kurakure da za a samu ko ƙarancin taufiki. Wasu abubuwan na yi su ban samu na yi taufikin su ba, wasu kuma taufikin na yi shi amma ba a tsari na wato harkar ilimi ta yau ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya datar da mu faɗin daidai, ya kiyaye mu faɗawa cikin kuskure. Na buɗe wannan fefa da 'yar mukaddima akan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da matsayin magana a kansa. Kamar yadda na faɗa, magana a kansa magana ce mai girman gaske kuma wuri ne mai haɗari. Don haka har nake ganin cewa fa an ɗora mun abin da ke ganin ya fi ƙarfi na gaskiya. Har na nakarto magana al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullah, wanda al-Imam al-Qadi Iyad duk wanda ya san shi da littafinsa mai albarka Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ya san cewa duk wanda ya biyo bayansa in dai akan rubutu ne akan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to tawagarsa ce, ma'ana sai ya kamfata daga cikin wani abu na alqadiyya. Amma duk da haka a cikin littafinsa Ash-Shifa, lokacin da ya fara magana a farkon littafin, ya wata magana yake cewa a lokacin da aka tambaye shi, wani ne daga cikin 'yan uwa ɗalibai ya nemi cewa ya rubuta masa wani abu akan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace: "Fa'alam akramaka Allah annaka hammaltani min zalika amran imra, wa arhaqtani fima naddabtani ilayhi usra, wa arqaitani bima kallaftani murtaqan sa'ba mala'a qalbi ru'ba." Yace gaskiya wannan abin da ka nema a wurina ba abu ne na wasa. Ka ɗora mu abu mai nauyi, ka jingina mu abu mai girma, ka ɗora ni wurin da ba zan iya hawa ba, saboda abu ne da zuciyata ta cika da firgita a kansa, shine haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace domin magana akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yastada'i taqrira usulin wa tahrira fusulin wal kashfi an ghawamida wa daqa'iqa min ilmi al haqa'iqi bima yajibu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa yudafu ilayhi aw yamtani'u aw yajuzu alayhi, wa ma'rifatu an-nabiy war rasul war risala wan nubuwwati wal mahabbati wal khullati wa qasa'is hadhihi ad-darajati al-aliyya. Yace wa hahuna mahab fihun tuharu fiha al-qada wa tuqsaru fiha al-khuta wa majahilu tadillu fiha al-ahlam in lam tahtadi bi'alami ilmin wa nadharin shadid, wa madahidu tazillu biha al-aqdam in lam ta'tabid ala tawfiqi min Allah wa ta'ala. Wani larabci mai ƙarfi da al-Imam al-Qadi Iyad yayi, wanda ke nuna harkar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in za a yi ta, magana ce da take buƙatar isasshen lokaci, take buƙatar yalwan wuri. Yace domin yana buƙatar ka yi bayani filla filla, dalla dalla, duk abin da yake lungu ka zaƙuro shi, ka fito da shi, ka faɗi abin da ya wajaba a tabbatar wa Annabi alaihi salatu wassalam, da abin da bai halatta a jingina masa ba, da abin da ya halatta gare shi, da bambanci tsakanin waye annabi Waye manzo? Menene annabtaka? Menene manzanci? Menene bambanci tsakanin almahabbatu wal khullatu? Da dukkan darajojin da suke dunkule da waɗannan abubuwan, ya kamata in za ka yi magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce to ya kamata a ce ka tantance su. Yace kun ga nan magana ce wadda take mai girman gaske, fage ne wanda wato yake sa tsuntsun alƙafa ya yi ɗimuwa. Suka ce wani tsuntsu ne wanda ana buga misali da shi wajen fasaha da dabara da komawa gida, komun nisan waje, komun daren dare zai koma inda yake. Yace amma wannan maganar ta kai a ce wannan tsuntsun ma ya batan kai. Yace magana ce wadda yanzu yanzu nan in baka yi wasa ba, ko in kai wasa in baka yi taka tsantsan ba, yanzu nan kafafunka za su zame, ka samu zamiya, matuƙar baka samu ƙarfafawa da datarwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Jama'a, wannan magana tana fitowa ne daga bakin Alqazi Iyad, babban malamin nan da muka sani, ga wurtaccen malamin nan Alqazi Iyad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, shine yake faɗin wannan magana. To idan har Alqazi Iyad zai faɗi wannan maganar kafin ya magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ina kuma ga wanda ba bai shi ba a cikin malamai ma, ballantana kamar ni a ce zan yi magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko shakka babu, magana akan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama magana ce mai girma saboda matsayin annabin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Magana akan manzon Allah ba daidai take da magana akan sauran annabawa ba ma, ballantana kuma sauran gama garin mutane. Domin annabi alaihi salatu wassalam, saboda girmansa, saboda darajarsa, saboda matsayinsa a wajen ubangijinsa, har Allah maɗaukakin sarki kashedi ya ja kunne akan mutane su yi taka tsantsan, kada sautin su ma ya ɗagu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fiye da sautin annabi alaihi salatu wassalam. Kada su rinka magana da annabi irin yadda suke magana da sauran wato mutane, wanda wannan ma zai iya kaiwa zuwa ga bacin aikin mutum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya zo cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ƙarƙashin wannan ayar da Allah madaukake ce: innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa. Al-Imam al-Hakim cikin al-Mustadrak ya ce sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa lokacin da aka saukar da wannan ayar, ya ce wallazi anzala alayka al-kitaba ya rasulullah, ya ce na rantse da wanda ya saukar maka da littafi, la ukallimuka illa ka akhi sarra, ba zan sake magana da kai ya ma'aikin Allah sai kaman maganar dan uwa da yake sirri da dan uwansa. Irin wannan magana zan rinka yi da kai, ba zan yadda rinka daga sauti na a gaban ka ba, saboda yana jin tsoron kada ya fada cikin wannan da Allah madaukakin sarki ce an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Haka nan al-Imam Bukhari ya fitar shi ma lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala shi ma wannan aya ta sauka, haka yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sau da yawa manzon Allah sai ya sake istifsari, istifhami, yana cewa me kake cewa ne, saboda yadda yake kasa kasa da murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don gudun kada ya je ya daga sautinsa fiye da yadda ya kamata, ya wuce gona da iri, ya fada cikin wannan aya. Amma duk da girman wannan magana, Imam Al-Qadi Iyad rahimahullah bai yi kasa a gwiwa ba akan abin da aka nema wajen yayi rubutu akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ya duba abin da yake ciki na lada idan har mutum ya dace, idan har mutum ya dace ya faɗi daidai, irin gagarumin ladan da zai samu a wajen Allah subhanahu wataala. Dan haka ya dukufa akan wannan aiki, yayi aiki kuma aikin da Allah madaukake sanya masa albarka, ya samu karbuwa a cikin wannan duniya. Hakika magana akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato abu ne wanda yake mai girman gaske a cikin addinin nan, domin mun sani cewa abin da ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, imanin mutum baya cika har sai ya sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ya so manzon Allah soyayya ta gaskiya, soyayya da ta ɗau dukkan soyayyar da zai yi wani mahaluki gaba ɗaya, kamar yadda yake cikin hadisin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ko shakka babu, magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan lokacin da muke ciki, idan mutum ya ga irin matsalolin da ake ciki gabar da yamma, kudu da arewa, zai ga cewa lallai lokaci ne da ya dace a ce an yi magana a kansa. A lokacin da ake yarfe, ake jingina wa wasu suna shiga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an samu matsaloli ɓangare guda biyu, da ɓangaren Ahlus sunna da kuma ɓangaren sufaye. Wasu daga ciki yadda'una al-ba'd, haythu yadda'una al-ba'd anna al-ba'd al-akhar yasakhifuna sha'nahu alaihi salatu wassalam. Wasu suna tuhuman wasu da cewa suna zabgewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna shiga haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam. A fahimta na, wajibi ne dukkan ɓangarori biyu biyu su sake karatu, su sake nutsuwa, su sake fahimtar haƙƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dan tsare wannan haƙƙin yana daga cikin mafi girman abin da ake neman kusaci zuwa ga Allah madaukakin sarki da shi. Kuskure a cikinsa yana daga cikin abin da ake samu wato zamewar kafa, yanzu nan a fada cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. A ciki, duk da cewa duk ɓangarori guda biyun da nake ganin cewa akwai buƙatar su sake nutsuwa sosai, amma cewa ɓangare wani ɓangaren ya fi wani ɓangaren laifi, don cewa waɗannan su sake dubawa baya nuna cewa kowane ɓangare dumu-dumu suke cikin laifi. Amma kowane ɓangare, da ɓangaren Ahlus sunna da ɓangaren sufaye da suke tuhuman Ahlus sunna da jefe-jefe da suke musu na mara dalili, to dukkan ɓangarorin akwai abin da ya kamata su yi muraja'a. Wa in kanat sufiyatu a'zamu jurman, fa innahum jama'u bayna at-tafa'i alladhi yattahimuna ba'd ahli sunnati bihi wa bayna al-ghuluwi alladhi kana daydanuhum. Su sufaye sun haɗa abubuwan guda biyu: abinda suke tuhuman wasu daga cikin Ahlus sunna da shi, suna nan cikin sa dumu dumu, sannan kuma sun hada da wani abin da yake dama daidanin su ne, kasuwar su ce kullum ta baje koli, shine al-ghulu, wuce iyaka wajen haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Ahlus sunnati fi asrina wa khususan fi baladina yahtajuna ila tahdid alfazihim fi haqqihi alaihi salatu wassalam. Wa alaihim al-i'tibaru bi ikhtilaf al-a'raf wal awqat wat tahaddiyat allati tuwajihu. Wajibi ne su Ahlus sunna su kula da irin yanayin da suke ciki, da zamanin da suke ciki, da ƙalubalen da yake fuskantar su ta ko'ina. Ba dole ne idan wani da ka sani cikin malamai ya bi wata hanya na isar da saƙo, kai kuma kana ganin cewa wannan hanyar isar da saƙon daidai ce ba, amma za ta kawo fitina, za ta kawo tashin hankali, to bai zama dole kai ma sai ka bi irin wannan hanyar ka isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Duk hanyar da kaga cewa hanyar da aka bi a fahimtan ka wancan malamin hanyar daidai ya bi, amma sai kaga ta kawo tashin hankali, ta kawo fitina, akwai wata hanyar kuma da ba za ta kawo tashin hankali ba, ko ku tashin hankalin da za ta kawo bai kai wancan ba, fitinan da za ta kawo bai kai wancan ba, to ka sani cewa tunda addinin Musulunci mabniyun ala jalbil masalihi wa takthiriha wa dar'ul mafasidi wa taqliliha, ya kamata ka kula ka bi hanyar da za ta kawo, za ta zo da ƙarancin wato fitina, in ma fitina za ta kawo, za ta kawo kuma in dole sai ta kawo kenan. Idan ko akwai hanyar da za ka isar da saƙon ba tare da wannan abun ba, wajibi ne daga cikin abin da addinin Musulunci yake umartan ka da shi ka bi a ciki. Sai kuma su ɓangaren sufaye waɗanda kullum suke jifan Ahlus sunna, wasu daga cikin Ahlus sunna, da cewa suna taɓa mutuncin Annabi alaihi salatu wassalam, wajibi ne akan su su ba su tsaya kan dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, wal kaffu anil ghuluwi wal itra'i al mamnu'an fi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Su tsaya akan iyakokin Allah. Duk abin da aka ce za a faɗa na Annabi alaihi salatu wassalam, to ya zama akwai makama, akwai dalili a kansa. Ba kowane irin abin nan wata bola aka ɗebo da manufa, wai dan ana da manufa mai kyau shikenan sai a juya ta a farfajiyar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Da haka sai na ga cewa a irin wannan zamanin muke ciki, wajibi ne ma ya zama da cewa ana bayani wanda ya ƙunshi wato bayani dalla dalla, filla filla, da dalilai kuma da ƙa'idodi waɗanda za su taimaka wajen tsarewa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba tare da an wuce iyaka an mai da shi matsayin Allah ba, ba tare da kuma an faɗi wata kalma wanda za ta shiga cikin wani taɓa wani matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, ko da a zace-zace ne. Na ɗan yi ta'arifin mustalahat. Abu na farko da na fara yi a cikin wannan fefa bayan wannan muqaddima shine at-ta'rifu bil mustalahat. Menene ake cewa al-huquq? Domin a ce huququn nabi sallallahu alaihi wasallam bainal ijlali wal ikhlal. Al-huquq jam'i ne na haqq. Abinda ake cewa al-haqq kuma ziddul batil, kishiyar barna, shi ake cewa al-haqq. Haka ma Allah madaukakin sarki ya ce liyundira qauman, liyundira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin, wa yahiqqa al-qawlu ay yathbitu al-haqq 'ala al-kafirin. To kaga a nan ma'anan al-haqqu tana nufin as-thubutu kenan. Shi yasa da yawa daga cikin malaman lugha suka ce al-haqqu huwa al-amru thabitu al-wajib al-mustaqir, wal huququ al-umuru thabitatu al-lazimatu allati yajibu ada'uha. Abinda ake cewa al-huquq shine wasu al'amura tabbatattu waɗanda suke dole a bayar da su, waɗannan su ake cewa al-huquq. Abin da yake wani abu ne tabbatacce, ya wajaba ka yi shi, ya wajaba ka aikata shi, ya wajaba ka danka shi, ya wajaba ka aiwatar da shi, shi ake cewa al-huquq. A wajen malamai idan suka ce al-huquq gaba ɗaya, ba sai huququn nabi sallallahu alaihi wasallama kadai ba, a'a, in an ce al-huquq umuman ma'anarsa suka ce ma yathbitu lil ghayri ala al-insani min iltizamatin wajibatil ada'i shar'an wa aqlan wa urfan. Suka ce abin da ake cewa al-huquq shine abin da ya tabbata wa wani akan ka, abin da ya tabbata wa wani akan ka ya zama wajibi ka aikata masa shi a shar'ance da hankali da al'ada, wannan shi ake cewa al-huquq. Amma dangane da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an keɓance, ma yajibu alal umma, shine abin da ya wajaba akan al'umma tijahan nabi sallallahu alaihi wasallama, dangane da annabi, min ta'zim wa tasdiqin wa ta'atin wa ittiba'in wa nusratin wa ihtiramin mimma shara'ahu Allah Tabaraka wa ta'ala wa bayyanahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Abinda ake nufi idan a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shine dukkan abin da ya wajaba ga wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi wa annabi na girmamawa da gaskatawa da biyayya da koyi da shi da taimakonsa da taimakon abin da ya zo da shi da kuma dukkan tsare mutunci cikin abin da Allah Maɗaukaki ya shar'anta shi a cikin Alƙur'ani ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a cikin sunnarsa. Al-Imam Al-Qadi Iyad rahimahullah yana faɗa cikin littafinsa mai albarka Ash-Shifa, a cikin Al-Qismu Thani na Ash-Shifa, yana cewa da ya zo magana akan al-qism sai yake cewa: wa hadha qismun lakhasna fihi al-kalama fi arba'ati abwab ala ma dhakarnahu fi awwal al-kitab, wa jamu'uha fi wujubi tasdiqihi واتباعه في سنته وطاعته ومحبته ومناصحته وتوقيره وبره وحكم الصلاة عليه والتسليم وزيارة قبره صلى الله عليه وآله وسلم. Yace wannan wato ɓangare na littafin da muka keɓance, za mu magana akan babuka guda huɗu a kansa, ya ƙunshi abin da ya zama wajibi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama a dunkule, wajabcin gaskata shi da biyayya gare shi cikin sunnarsa da kuma ɗa'a cikin dukkan umarce-umarcensa da soyayya gare shi da ba shi dukkan haƙoƙinsa da girmama shi da kyautatawa gare shi da salati gare shi da ziyararsa sallallahu alaihi wa sallama. Yace waɗannan su ne wasu manya-manya daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a dunkule. Wannan shine abin da ake nufi da haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan unwanin namu, bainal ijlali wal ikhlal, haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, wato tare da kiyayewa wajen abin da zai tabbatar da haƙƙin ko kuma abin da zai rusa haƙƙin. Al-ijlal fi lugha huwa at-ta'zim wat-tawqir wal-ihtiram, yuqalu ajallahu yujilluhu ijlalan, ay azzamahu wa akramahu wa rafa. Ibn Faris Da wasu daga cikin malamai suka ce kalmar wato jalala, jimun da lamun da lamun da ke cikin al-ijlal, ya ce ma'anarta a cikin Larabci tana kunshe da maganar girmamawa da kambamawa da tsara mutunci. Sai kuma yake cewa amma wato ijlali a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ta'zimun nabi sallallahu alaihi wa sallam bima yaliqu bi maqamin nubuwwati wa risala, girmama annabi alaihi salatu wassalam tare da kula da matsayinsa na annabtakarsa da risalarsa da ya zo da ita daga wajen Allah, ta'ziman shar'iyya, girmamawa kuma irin na shari'a, mundabitan, wanda yake da ƙa'idodi, khaliyan min al wanda ya kuɓuta daga wuce iyaka a bashi matsayin Allah. Fa huwa ta'zimun mabniun ala al, girmamawa ne da yake kunshe da ilimi, maqrunun bitawqiri, wanda kuma yake ake haɗe shi da ba da matsayi, mu'addin ila ta'ati wal ittiba, wanda yake kai mutum zuwa ga da'a wa annabi alaihi salatu wasalam da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine ijlali. Amma al-ikhlal lughatan at-tark wa taqsim. Al-ikhlal shine a bar wannan girmamawa, ya zama ba a girmama shi kamar yadda ya kamata a girmama shi ba a shari'a. Yuqalu akhalla bi shay'i aw qasura fihi wa lam yu'addihi kama yanbaghi. Al-ikhlal istilahan huwa at-taqsiru fi haqqihi alayhi salatu wassalam. A wajen malamai idan suka ce al-ikhlal bi haqqihi alayhi salatu wassalam, ana nufin rashin kaiwa wurin da ya kamata a kai cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw al-intiqas minhu, ko kuma jingina wa manzon Allah wata tawaya, aw min sunnatihi, ko jingina tawaya wa sunnar annabi alaihi salatu wasalam, i'tiqadan aw qawlan aw amalan. Wannan wato rashin bashi haƙƙin nasa, ko dai ya zama mutum ya kudurta a zuciya ne, ko kuma ya faɗa a harshen sa, ko kuma a aikace aikace, sawa'un kana zalika bi jahdi sunnatihi aw al-istihza'i bi shay'in min hadihi aw taqdimi aqwali nas alayhi. Wannan ya hada da mutum ya musanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya izgilanci da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya gabatar da maganar wani akan maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan pointin yana nuna mana cewa a yau a wannan zamanin babu waɗanda suke shiga su yi karan wato hawan kawara wa mutuncin annabi alaihi salatu wasalam da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar waɗannan mutane da ake ce musu 'yan tatsini, saboda su kwata-kwata babu waɗanda suke juhudi, suke musanta sunnar annabi, suke izgilanci da ita, su gabatar da soye-soyen zuciyarsu akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar su. Kaga wannan abun mamaki ne a ce mutumin da yake da'awar son annabi alaihi salatu wasalam, yake cika duniya da kururuwar shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya, kuma ya zo yana bayan waɗannan mutanen da kullum ba su da aiki sai cin mutunci da cin zarafi da izgilanci wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa huwa yashmalu tarka shay'in min wajibati ta'zimihi alaihi salatu wasalam, aw at-taqlil min sha'nihi, aw mukhalafati, aw raf'ihi fawqa manzilatihi allati anzalahu Allah iyyah. Ya hada da barin abin da ya wajaba a bayar ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kankanta lamarin manzon Allah, ko saba wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mutum ya ɗaga shi ya kai shi matsayin Allah. Wannan duka yana daga cikin abin da yake al-ikhlalu bi haqqihi alaihi salatu wasalam. Abu na biyu bayan ta'arifi na unwanin mu shine al-ususu al-asasu shar'i li bana'i huquqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan haƙoƙin annabi alaihi salatu wasalam ba zai yiwu a ba su kara zube haka kawai, kowa ya rarumo abin da ya rarumo ya ce girmamawa ne wa annabi, shikenan sai kawai shikenan sai yi ba, dan ba zai zama yana da wata ka'ida ba kenan a shari'a. Wajibi ne zama na cewa akwai abin da ake riƙewa ya zama madogara ne akan cewa wannan abin idan an yi shi girmamawa ne ko haƙƙi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abu na farko daga cikin abubuwan da ake gina wato haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallama suna an-nusus al-qur'aniyya, nassosin alqur'ani, abin da ya zo cikin alqur'ani, domin alqur'ani shine al-masdarul awwal, shine hujja ta farko ga dukkan mai imani, abin da ake kafa hujja da shi. Da haka duk abin da alqur'ani ya ce wannan haƙƙi ne annabi alaihi salatu wassalam, To wajibi ne musulmi ya riko da shi a matsayin haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam. Haka nan dukkan abin da manzon Alqur'ani ya sifanta Annabi da shi, to kuma ai ganganci ne kai kuma ka kore shi bayan Alqur'ani ya sifanta shi da wannan sifar, kai kuma ka zo ka ce bai sifanta da wannan sifar ba. Wannan kaga hawan kawara ne wa littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wajibi ne zama na cewa makami na farko wajen tabbatar da haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam da dukkan wani matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine littafin Allah Alqur'ani. Abu na biyu, sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, sunna ita ce almasdaru thani bayan Alqur'ani tartib, sai a kawo sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Annabi alaihi salatu wassalam dukkan abin da yake faɗa to daga Allah ne. Duk abin da ya ce haƙƙinsa ne, wajibi ne ka bashi, bai kamata kai kokonto ba. Dukkan abin da Annabi ya sifanta kansa da shi, kai kuma ka zo ka kore siffar, kana karyata manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka nan abin da manzon Allah ya kore wa kansa, to ba zai yiwu kai kuma ka zo ka sifanta shi da shi kuma ka ce girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kake yi ba. Dukkan mu matuƙar mun yi imani na gaskiya, an umarce mu da musallama wa hukuncin Annabi alaihi salatu wassalam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Abu na uku, ijma'ul ummatul muhammadiyya. Idan abu ya zo a matsayin ijma'i akai, ko baka samu aya akan sa ba, baka samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai ba, amma sai al'umma ta ijma'i wannan haƙƙi ne na Annabi alaihi salatu wassalam, ko sifa ce da ta dace a sifanta shi da ita, ko sifa ce da ya kamata a kore masa wannan sifar, kuma aka yi ijma'i, to wannan wajibi ne kai da shi, domin ijma'i hujja ne a cikin wannan al'ummar. Abinda al'umma ta haɗu a kai tun daga magabata na ƙwarai har waɗanda suka biyo bayansu har yau malamai suka tabbatar da cewa wannan abin matsayi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to baka buƙatar sai ka samu ayar Alqur'ani ko ka samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda al'ummar Annabi ba za ta haɗu akan ƙarya ba. La tattabi ummati ala dalalati. Dan haka idan har aka samu wannan, to baka buƙata. Yanzu kamar misali akan wannan da muka kawo shi ne kamar isfar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah masumi ne. Da yawa za ka yi ta binciken cikin Alkur'ani ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ka samu aya karar da take nuna wannan ba, ba za ka ma samu hadisin manzon Allah karar da yake nuna wannan ba. Amma al'umma ta yi ijma'i akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'sumi ne. To wannan yana daga cikin abin da bai kamata a ce wani ya zo yana inkarin sa ba, saboda al'umma ta yi ijma'i akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'sumun min kulli kabiratin qabla ar-risalati wa ba'daha. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukaki ya kiyaye shi, ba zai yi manyan laifi ba kafin a aiko shi da bayan aiko shi. Allah madaukakin sarki ya tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ya tsare dukkan annabawa, kamar yadda malamai tun na da da na yanzu suka ijma'i akan wannan. To akwai abubuwan da ba wai sai kaga ayar Qur'ani karara ko kaga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da kaga cewa malamai suna ta faɗa ba sai saɓani ba, to baka bukatan sai ka nemi ina ayar take ko ina hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akai. Abu na huɗu, aqwalus salaf, magabata na ƙwarai tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, abubuwan da muka ga suna jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, aka suka ce wannan haƙƙinsa ne ko wannan sifarsa ce, ko suka kore wa Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce bai dace da shi ba, to baka buƙatan kai ka saba wa waɗancan magabatan da suka tafi, domin hum atqana lillahi subhanahu wa ta'ala wa a'lamuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dalilai da suke take ba su girma, take ba su daraja, take ba su cewa su ne ake gabatarwa a kanmu a cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan da yawa. Daga ciki har yanzu abu na biyar, al'urf. Al'urf, abinda urfi ya tabbatar da cewa wannan abin girma ne ga wanda aka jingina masa shi, wannan abin kaskanci ne ga wanda aka girmama masa shi, to ya kamata ka tsaya akan urfin da ya tabbatar da wannan abin. Wa ma ta'arafa alaihi nasu min du'ubi ta'zimi wat tabjili wat tawqiri ala ikhtilafi azmanihim wa buldanihim yajibu sarfuhu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ala wajhi al-awwaliyya ma lam yu'arid nassan min kitabillah aw sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallama. Wa kadhalika ma ulima urfan annahu naqsun fil a'raf al-mutaqaddimati wal mutaakhirah Fala yumkinu idafatuhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ikhtalafat al-a'raf wa ihtija ila dhikrihi falyubayyan bi adabin li ta'zimi haqqihi alaihi salatu wassalam. Urfi, abin da aka samu a urfin mutane masu hankali tun jiya da yau, duk wannan abin girmamawa ne. An sani a al'ada duk wanda aka yi masa wani abin girmamawa ne, kuma ba a samu wani nassin Alkur'ani ko nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya saba wa wannan urfin da mutane suke kai ba. Bai ci karo da littafin Allah ba, bai ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a matsayin girmamawa yake wannan abin a urfin mutanen da da na yanzu gaba ɗaya. To wannan ba abu ne da ya kamata kai ta ba wajen jingina shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam ba. Haka nan abin da aka san cewa wannan abin a al'adar mutanen da da mutanen yanzu duka jingina wa mutum tawaya ne, jingina wa mutum kaskantarwa ne, bai kamata ka ce sai ka kamu dalilin Alkur'ani da ya kore shi ko dalilin sunnar Manzon Allah da ya kore wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kafin ka kore shi ba. Domin kenan duk hankula sun yarda cewa wannan abin tawaya ce jingina wa mutum mai daraja. Ashe wannan abin baka buƙatar sai ka samu aya ko sai ka samu hadisi da zaka kore shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma urfi yana babbanta daga jiya zuwa yau. Abin da ya zama na cewa a urfin mutanen da, a al'adar wancan zamanin ba wata matsala ba ce, amma yanzu sai ya zama na yanzu matsala ce a urfinmu, a al'adar mu matsala ne. To in za ka faɗe shi wa Annabi alaihi salatu wasalam, to ka san kalmomin da za ka yi amfani da su, ka san irin yanayin bayanin da za ka yi, domin kar ya zama da cewa ka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata maganar da bata dace da shi ba. In mun fahimci wannan, saboda al'urfi yana canzawa daga wancan zamanin zuwa wannan zamanin. Za ga wasu abubuwa da yawa ana yin su a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ba komai ba ne, amma a wannan lokacin namu manyan mutane ba sa yi, mutane masu girma ba sa yi. To in ka zo bayanin wannan abun dan ka gaya wa mutane cewa bambancin urfi ne da urfi, to ka san irin kalmomin da za ka yi amfani da su, saboda magana ce akan haƙƙin manzon Allah, magana ce akan ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dole ka san irin lafazin da za ka yi amfani da shi. Abu na uku, bayan waɗannan abubuwa da ya kamata a dogara da su wajen haƙƙin Annabi alaihi salatu wasalam da abin da ya kamata a jingina masa ko a kore masa, to na kawo wasu manya-manya daga cikin haƙƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zo cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na ɗan yi bayani da yake nuna cewa da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shakundum ne, daraja ce ta ɗaya a cikin dukkan bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan yasa haƙoƙin Annabi alaihi salatu wassalam da kalmomi na girma da ɗabi'u na girma na karramawa da za a jingina wa Annabi alaihi salatu wassalam suna da yawa, ba za su kirgu ba. Abin da za a kore masa na tawaya su ma suna nan da yawa, domin duk abin da yake da wani ƙamshin kaskanci ba a jingina wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a jinsin ɗan adam. Idan wannan abin kaskanci ne, to ba a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi. Wannan shi yasa sai ya zamana bayanin malamai da mahangar malamai akan bayanin haƙoƙin manzon Allah ya bambanta. Lokacin da ka zo ana bayanin, zaka ga cewa wani ya ɗau kirgo wasu, wani ya kirgo wasu daban, wasu ya kirgo wasu daban, wasu ya kirgo, amma duka suna kaiwa zuwa ga natija guda ɗaya. Don haka ganin haka yasa sai na takaitu akan manya-manyan wato haƙoƙin da na Alƙadi Iyad rahimahullah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa mai albarka, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na ɗaya, al-imanu bi risalatihi wa nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da haƙƙi na farko a kanka, a kaina, akan kowa da zai gaskata Annabi alaihi salatu wasalam shine imani da shi. Babu yadda za a ce kai kana ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a ce baka imani da shi ba. Shi yasa abin mamaki ne a ce waɗanda suke da awar son Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma wai sun yarda su haɗa kai da waɗanda su ba su ma gaskata annabin ba, kuma akan sha'anin Annabi. Akwai abin dariya a cikin wannan abu. Shi ya ce bai yarda annabi ma annabin Allah ba ne. Kenan wanda ya ce shi annabi ba annabi ba ne, fi ya ƙaryata annabi ne. Wanda ya ƙaryata annabi kuma ka ce za ka haɗa kai da shi akan annabi, ina wannan abu zai yi? Hankali ba zai ɗauka ba. To kaga abu na farko cikin haƙƙinsa shine imani da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi akan wannan suna nan da yawa a cikin littafin Allah, haka nan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai suna da yawa. Je ƙunshi wannan maganar imani da shi: tasdiquhu fima akhbara, wa ta'atuhu fima amar, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allah illa bima shara sallallahu alaihi wasallam. Imani da shi ya ƙunshi gaskata manzon Allah cikin duk abin da ya ba da labari, Idan har zaka gaskata man ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya ba da labari, to ai maganan gaskata shi ba bata taso ba. Domin ba zai yiwu a ce ka yi imani cewa shi manzo ne na Allah, ka gaskata shi cewa ya ce Allah ya aiko shi, kuma ka yadda Allah maɗaukakin ne ya aiko shi, amma kuma sai ya zo ya ba da labari, kuma sai ka ce baka yarda da labarin ba. Ai ya kamata tunda dai ka gaskata shi akan abin da ya zo da shi daga Allah na sako, ya kamata duk labarin da ya bayar kuma ka gaskata shi. In har ka karyata shi akan wani labarin sa, to yana nuna baka gaskata shi akan saƙon da ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fa innahu la yata'atta al-iman bihi illa ba'da tasdiqihi bima ja'a bihi min 'indillahi subhanahu wa ta'ala, wa tasdiquhu bi annahu rasulun min Allah yastalzimu tasdiqahu bi kulli ma akhbara bihi, sawa'un min Allah aw min ghayrihi. Fala yutasawwaru aqlan an yusaddaqa fima bainahu wa bain rabbih wa yukadhabu fima bainahu wa bain khalqihi, kama fi qissati Qaisar ma'a Abi Sufyan radiyallahu ta'ala. Kamar yadda kissar Qaisar da Abu Sufyan lokacin da suka tafi da Abu Sufyan radiyallahu ta'ala da wasu daga cikin Qurayshawa a gaban Kaisar, abin da ya tambaye su, ya tambaye su akan Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Hal kuntum tattahimunahu bil kadhib qabla an yaqula ma qala?" Da kuna tuhumansa da ƙarya ne kafin ya faɗa abin da ya faɗa? Suka ce a'a, ba sa tuhumansa da ƙarya. Sai ce to ai ba zai yiwu kuwa ya bar wa mutane ƙarya kuma ya wa Allah. In har ba zai yi wa mutane ƴan uwansa ƙarya ba, to ai ba zai yi kuma ya tsallake ya je wa Allah ƙarya ba. Wanda bai yi wa mutum ƙarya ba, ina zai yi wa Allah ƙarya? Da haka wajibi ne mu fahimci cewa gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama muhimmin abu ne a cikin maganan ba da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na buga misali da munafukai da suka yi da'awar imani, amma da yake sun ce sun yi imani ne, amma kuma suna karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake faɗa. Wannan ya nuna cewa imanin su ƙarya ne da nassin Alqur'ani. Abu na biyu, wajabcin da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko shakka babu, da'a wa Annabi tana daga cikin a dunkule wato imani da shi sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda muhimmancin da'a wa Annabi, shi yasa sai malamai suke keɓance ta daban. Amma duk lokacin da kace ka yi imani shi manzo ne na Allah, ɗan aikan Allah ne, kuma ka yi imani da shi, wannan ya tirsasa maka ka bi shi kawai, ya tirsasa maka ka bi shi. Ba yadda za a kai addini sai ta hanyarsa, yana tirsasa maka ka bi shi kenan. Ba ma saboda girman abin suke ware shi, kuma ayoyin Alkur'ani akan biyayya bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna nan daiwa a cikin Alkur'ani. Ya ishe faɗin Allah madaukakin sarki: "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza." Al-Imam at-Tabari rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan ayar sai ce: "Wa hadha idaru min Allah ila khalqihi fi nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam." Ce wannan wani hanzari ne Allah madaukakin sarki yake yankewa wa bayinsa akan annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. "Man yuti minkum ayyuhan nasu Muhammadan faqad ata'ani bi ta'atihi iyyahu." Duk wanda ya bi Annabi Muhammad, to ni ya bi, inji Allah. "Fasma'u qawlahu," ku bi, ku ji maganar sa, wa ati'u amrahu, ku bi umarninsa. "Fa innahu mahma ya'murukum bihi bi shay'in fa min amri amrukum." Duk abin da Annabi umarce ku, to kar ku yi ɗaya biyu, wannan umarnin nawa ne. Al-Imam Tabari ya ce haka Allah madaukakin isar mana saƙon kenan. Saƙon Allah kenan a cikin wannan ayar. Ku sani duk umarnin manzon Allah umarni na ne. "Wa ma nahakum anhu min shay'in fa min nahyi." Duk abin da annabin nan ya hana ku, to kamar ni ne na hana ku kai tsaye. Haka al-Imam Tabari rahimahullah yake faɗa. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah yana cewa: "A'lama Allah ta'ala anna ta'ata rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ta'atan lahu." Allah madaukake yana sanar da mutane cewa bin Annabi sallallahu alaihi wasallama bin Allah ne. Ya zo cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce: "Man ata'ani faqad ata Allah, wa man ya'sini faqad asa Allah, wa man yuti al-amira faqad ata'ani, wa man ya'si al-amira faqad asani." A wata riwaya: "Wa man ata'a amiri, wa man ata'a amiri, wa man asa amiri." Ma'ana wa man ata'a amiri faqad ata'ani, wa man asa amiri faqad asani. Wato duk wanda ya bi ni, ya bi Allah ne kai tsaye. Wanda kuma ya saba mu, to ya saba wa Allah ne kai tsaye. Abu na uku, wujub ittiba'ihi wa imtithali sunnatihi wal iqtida'i. Wajibi ne mu sani daga cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama al-iqtida'u bai, koyi da Annabi alaihi salatu wasallam. Duk abin da za mu yi, matuƙar wannan abin sunansa ibada ne za mu yi, To abun koyin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba wannan kadai ba, dukkan rayuwar mu gaba ɗaya da duk abin da za mu yi, hatta mu'amalat, abun koyin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu abun umarce mu da mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ibadar mu, mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mu'amalar mu da za mu yi da junan mu ma. Duk wani ɗabi'u masu kyau da Annabi sallallahu alaihi wasallam rayu a kansa, an umarce mu da mu koyi da su. ولقد تناول القرآن موضوع اتباعه والاقتداء به تناولا لم يدع مجالا لأحد أن يدعي الإيمان من غير اعتقاد وجوب اتباعه والاقتداء به، وإن وجد من قال ذلك فمكابرة لا غير. Duk wanda ya ce ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma sai yana ganin cewa kuma ba wajibi ne ya koyi da shi ba, ba wajibi ne a kansa ya bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine abin koyinsa ba, to wannan kawai imaninsa da ya faɗa ɗin kawai ya faɗa ne, ba imani ne na gaskiya ba. Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Wa qala: fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wa qala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wal adillatu kathiratun fi hadha al-bab. Qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan, Al-Hasan ibn Abi al-Hasan rahimahullah yana cewa, wato Al-Hasan al-Basri: "Amalun qalilun fi sunnatin khairun min amalin kathirin fi bid'ah." Yace yin aiki kaɗan akan koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi alheri akan aiki mai yawa akan bid'a, akan kishiyar koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haƙoƙin haƙƙi na huɗu, alhadaru min mukhalafati amrihi wa tadbir sunnatihi. Alhadaru min mukhalafati amrihi, kaga wannan min din saqatat a ga wajen rubutu, min ne. Alhadaru min mukhalafati amrihi wa tabdil sunnatihi, wato taka tsantsan, nisanta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma canza sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita da wani abu. Duk abin da aka canza sunnar Annabi aka kawo shi, to sunan wannan abin bid'a ne. Allah madaukakin sarki ya tsawatar akan sabawa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da faɗin sa: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Ya zo daga Rafi, daga Abu Rafi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "La yalfayanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bih aw nahaytu anhu fa yaqul la adri ma wajadna fi kitabillahi tabanahu." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada in samu wani yana kishingiɗe akan wata karagarsa, amma umarni zai zo daga wajena, daga cikin umarce umarce na, ko hani zai zo daga cikin hane-hanen da na yi, wai sai ya ce shi abin da ya samu a cikin littafin Allah kadai zai bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ishara zuwa ga waɗanda za su zo suna jefar da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su su ce littafin Allah madaukakin sarki ya ishe su. In dai littafin Allah Alqur'ani ya ishe ku, to ko littafin Allah cike yake da bayani akan wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi qaulan wa amalan wa i'tiqada. Abu na biyar, luzumu mahabbatihi alaihi salatu wasalam, wajabcin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne dukkan mutumin da ya imani da Annabi alaihi salatu wasalam, to wajibi ne fa ya so Annabi, kuma ba so irin na gama gari, son da aka saba da shi ba, a'a, so ne na musamman da ake wa Annabi alaihi salatu wasalam. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali yana faɗa cikin littafin Fathul Bari, yana cewa: "Wa inna ma tatimmul mahabbatu bi ta'a, kama qala ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Yace son nan fa, abin da yake gaskatar da soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam shine zama na cewa a ga ana bin Annabi alaihi salatu wassalam. Duk inda ka cika duniya da cewa kana son Annabi, amma ba ka bin Annabi alaihi salatu wassalam, to wannan soyayyar ba ta gaskiya ba. Kana bin Annabi alaihi salatu wassalam gwargwadon soyayya, in dai soyayya ta gaskiya ne. An tambayi wasu daga wani daga cikin malamai akan al-mahabba, sai ya ce: "Al-muwafaqatu fi jami' ahwali, fa alamatu taqdim mahabbati ar-rasul ala mahabbati kulli makhluqin, fa alamatu taqdim mahabbati ar-rasul ala mahabbati kulli makhluqin annahu idha ta'arada ta'atu ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama fi awamirihi wa da'in akhar yad'u ila ghayriha min hadhihi al-ashya'i al-mahbuba, fa inna taqdim al-mar'i ta'ata ar-rasuli wa imtisala awamirihi ala dhalika ad-da'i kana dalilan ala sihhati mahabbatihi lirrasuli sallallahu alaihi wasallama wa taqdimiha ala kulli shay. Abin da yake cewa gaskiyar abin da zai nuna cewa soyayyar da mutum yake wa manzon Allah ta gaskiya ne shine ya zama na cewa yana gabatar da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so akan abin da wani yake so ba shi ba. Yace alamar haka shine idan aka samu cin karo tsakanin da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin umarce umartansa da kuma da'ar wani wanda ba shi ba, to abin da ke gaskata soyayyan nan shine mutum ya gabatar da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan da'ar wani wanda ba shi ba. In yayi haka, to wannan yana nuna cewa lallai ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan shi wancan mutum. Wannan wuri na maganin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin abin da da'awa ta yi wa a kansa. Ma'ana mutum ya ta da'awar yana so, yana so, yana so. Shi yasa zaka ga malamai suna yalwata magana a kansa, amma saboda yanayin lokaci bai ba mu dama ba, ba zai yi mu yi magana a kansa ba. Amma zaka ga cewa galibin abin da hatta Alqadi Iyad rahimahullah ya faɗaɗa magana akan wannan sosai, abin da ke nuna gaskiyar soyayya ko abin da ke nuna cewa soyayyar ba ta gaskiya ba. Soyayya ta gaskiya tana hukunta biyayya, domin wanda kake so to kana bin sa ne akan abin da kake so, wanda ka fi so shi kake so. Duk lokacin da aka ce ka zaba, wannan yayi umarni, wannan yayi umarni, ko shakka babu umarnin wanda ka fi so shi zaka ɗauka akan wanda ba shi kake so ba. Abu na shida, al-iktida'u bi akhlaqihi wa hadihi, koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen ɗabi'unsa da yake yi na mu'amalarsa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan dalilan da aka kawo akan wajen cin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin umarce umarcensa, to su ake kafa hujja da su a wannan babin. Abu na huɗu, wujubun nasihati la, wajibi ne nasiha wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me ake cewa an-nasiha? Alqadi Iyad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan jumla ko wannan wato mas'ala ta maganar an-nasihatu, sai ya ce al-Imam Abu Sulaiman al-Busti, wato al-Imam al-Khattabi, yana faɗa: an-nasihatu kalimatun yu'abbaru biha an jumlati iradati al-khair lil mansuhi lahu. Yace in baka san me ake cewa nasiha ba, wata kalma ce da ake faɗanta an jumlati iradati al-khair, wanda take dunkule da nufin alheri, lil mansuhi lahu, ga wanda ake masa nasiha, ma'ana ka nufe shi da dukkan alkhairi. Wa laysa yumkin an yu'abbara anha bi kalimatin wahida. Yace kalmar nasiha ba za a iya fassara ta da ta kalma guda ɗaya ba, babu wata kalma guda ɗaya za ka iya iyakance ta kace ma'anar ta kenan. Wa ma'anaha fi lughati al-ikhlas. Yace ita dai asalin ma'anar an-nasihatu a larabci ma'anar ta shine ikhlas, tsantsanta abu da yin sa tsantsa ba tare da shigar da wani abu ciki ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma 'alal muhsinina min sabilin wallahu ghafurur rahim. Malaman tafsiri suka ga wannan kalmar ta idza nasahu lillahi wa rasulihi, suka ce idza kanu mukhlisina muslimina fi sirri wal alani, idan sun tsantsanta niyya, sun yi ikhlasi a bayyane da kuma ɓoye. Wato wannan yana nuna abin da ake nufi da nasiha wa Annabi alaihi salatu wassalam shine waɗannan haƙoƙin da ake magana, to ka bashi su a ɓoye da bayyane. Kada ya zama na cewa kana nunawa a baki ne kana yi masa, ka bashi haƙƙi, amma a cikin zuciyarka kuma akwai tasgaro, akwai tawaya wajen haƙiƙanin wannan haƙƙi da aka wajabta maka dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wan nasihatu li rasulihi at-tasdiqu bi nubuwwatihi. Nasiha wa Annabi alaihi salatu wasalam gaskata annabsakata, wa badlu ta'ati lahu fima amara bihi wa naha anhu, da kuma wato da'a ga Annabi alaihi salatu wasalam cikin abin da ya umarni ko cikin abin da ya hana, wa muwasaratuhu, da kuma girmama shi, wa nusratuhu, da taimakonsa, wa himayatuhu hayyan wa mayyitan, da kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake raye da ma bayan rasuwarsa, wa ihya'u sunnatihi bi talab, da raya sunnarsa ta hanyar neman sunnar, wa dhabbu anha, da ba ta kariya wa sunnar Annabi alaihi salatu wasalam, wa nashriha, da kuma yaɗa ta a ko ina a cikin duniya, wa takhalluqu bi akhlaqihi karima, da koyi da ɗabi'un manzon Allah masu girma, wa adabihi jamila, da ladubban manzon Allah kyawawa, ya zama da cewa kana koyi da su. Wannan Shi ake nufin nasiha wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addini inna ad-dinu nasiha wa liman qala lillahi wa li rasulihi. Abu na takwas, ta'zimu amrihi wa wujubi tawqirihi wa birrihi. Girmama umarnin manzon Allah ko girmama al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wajibcin girmama shi da darajanta shi da kyautata masa. Wannan yana daga cikin lubbul mawdu, wato asalin lagwadar bayani akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunda muna magana akan ijlalun nabi sallallahu alaihi wasallama ne wal hadru an al ikhlal bihi, girmama annabi alaihi salatu wassalam da kuma kaucewa dukkan wata hanyar da za ta zo wajen saryar da wannan girman da Allah maɗaukake bashi ko kankanta girman da Allah maɗaukake bashi. Wannan kuma ya hada da ba da kariya wa sunnar annabi alaihi salatu wassalam da kuma tsare mutuncinsa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilai da suke nuna wajabcin girmama annabi alaihi salatu wassalam suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Waɗannan duka lafazoji ne guda biyu da suke nuna abin da yake wajibi akan mu girmama annabi sallallahu alaihi wasallama da kambama lamarinsa da tsare mutuncinsa. Haka nan Allah ya ce allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Haka nan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, har zuwa ayoyi guda uku. Da faɗin Allah madaukakin sarki, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Waɗannan duka suna nuna girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikin ayoyin sun gabata a baya. Girmamawa yana daga cikin abin da yake nuna gaskiyar imani. In har ka yi imani da shi na gaskiya, to za ka girmama shi. Wannan ko yana fita fili fil adabi inda zikri. Idan har an ambaci girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko an ambaci lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ga alamar girmamawa tare da kai, wa ihtirami hadithihi, da girmama maganar manzon Allah. A ga cewa duk inda ka sa gaba akan wani abu, da an gaya maka maganar annabi, to zaka ja ka tsaya, saboda kana ganin girman maganar, saboda girma ne da magana ce da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa adami raf'i sauti inda dhikri sunnati, kada ma ka daga murya bayan an faɗi sunnarsa. Idan kana ganin cewa wani abu halal ne, sai aka karanta maka sunnar Manzon Allah karara da ta hana wannan abu, to kar a ji wani sautin ka kuma. Ba wani sautin ka na za a ji, sai dai sami'na wa ata'na, biyayya fa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa izhar al-ijlal lahu fi at-ta'lim wal khutb. Haka nan idan karantarwa ake yi, idan hutuba ake yi, a ga tasiri da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunmu. Wa adamu mukhalafati hadithihi bil dhawqi aw al aqli, kada mu rinka sabawa maganganun annabi alaihi salatu wasalam da shiriyar manzon Allah kawai dan muna ganin cewa ba su dace da zaukin mu ba, ba su dace da abin da hankalinmu ya hasko zuwa yanzu ba, kawai shi kenan sai mu jifa da sunnar annabi alaihi salatu wasalam. Hadisi ya zo cikin sunan na Abu Dawud da Musnad Imam Muhammad da isnadi ingantacce. Usama ibn Sharik ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haulahu wa ashabuhu haulahu, kuma sahabbansa suna kewaye da shi, ka annama ala ru'usihim at-tayr, in ka gansu ka ce tsuntsaye aka dora musu aka, saboda yadda suke girmama annabi alaihi salatu wasalam, kamar ka ce an dora musu tsuntsu ne aka. To wanda aka sa masa tsuntsu aka kuma ba a so tsuntsun ya tashi, wani irin nutsuwa zai yi dan kar ya yi wani mummunan motsi ko wani motsi mai yawa wanda zai tada wannan tsuntsu. Haka suke a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi hadithi sifatihi idza takallama atraqa julasa'uhu ka'annama ala ru'usihim at-tayr. Haka nan idan manzon Allah yana magana haka suke yi. In manzon Allah yana magana kowa zai tsit kamar an dora musu tsuntsu aka, saboda kar su yi wani motsi ya zama cewa sun kawo tashwish, sun kawo hargowa akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, al-khalifatu rashid, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito ya samu sayyidina Abubakar yana jan sallah lokacin da ba shi da lafiya, sai sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala yayi baya. To a nan lokacin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai manzon Allah yake tambayansa, ma manaka an tathbuta id amartuk, me ya hana ka tsaya lokacin da nace ka tsaya? Manzon Allah ya ce ya tsaya ya ci gaba da jan sallah, amma sayyidina Abubakar sai baya. Fa qala Abubakar, Ma kana libna Abi Quhafata an yusalli bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce wane wane dan Abu Quhafa a ce ya ja manzon Allah sallah, yana gaba manzon Allah yana baya yana jagorantar sallah? Yace dan Abu Quhafa ba zai iya wannan ba. Haka Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina, da ya bashi masauki a gidansa, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hau sama. Manzon Allah ya ce a'a, ka hau sama, ni dai ka bar ni a ƙasa. Sai ya ce gaskiya ba zan iya, ina sama annabi yana ƙasa, ba zan iya ba. Kaga gida ne, mazauni ne, babu wata aya ko wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce idan manzon Allah yana gidan ƙasa kar wani ya zauna a gidan sama. Amma sai mu na ganin cewa kamar bai dace ba, bai girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a ce yana gidan sama manzon Allah yana gidan ƙasa, ya ce ba zai iya ba. Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu yana cewa babu wani mutum da nake son sa a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani da yake da girma a ido na irin annabi alaihi salatu wassalam. Ai ce amma duk da haka ba na iya daga ido na in kalli annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido. Yace wallahi ba na iyawa saboda girmama annabi, ba na iya ido da ido da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai da wani zai tambaye ni ya ce sufanta min yadda annabi yake, ya ce wallahi ba zan iya ba saboda ba na iya kura masa ido in ga yadda yake saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba na iya masa ido da ido. Yace da a lokacin da nake gaban manzon Allah zan mutu, ya ce da na tabbatar da cewa a lokacin kawai aljanna zan tafi saboda irin nutsuwa da imani da yake shiga na a lokacin da nake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Ubay ibn Fayruz yana cewa an tambayi Bara'u dan Azib, me ne abin da ya halatta a yi a wajen layya, menene kai baya halatta a yanka na layya? Sai yana lissafawa, dai lissafa abubuwa guda huɗu da manzon Allah ya faɗa, arba'un la tajuzu fil ada'i. Yana so ya gwada yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya nuna da yatsu, ya ce guda huɗu, amma sai ce amma fa kar ku yi tsammanin yatsu na irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wane yatsu na sai kai yatsun manzon Allah? Wane gabar yatsa ta kai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk wannan saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ibn Anas idan yana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce nutsuwarsa da yake da ita sai a ga ya ƙara nutsuwa saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana daga cikin girmama annabi alaihi salatu wasallam girmama iyalan gidan annabi, da girmama zurriyarsa, da girmama matansa, da girmama sahabbansa a cikin dalilai na shari'a da kuma na hankali baki ɗaya. Abu na tara, hukuncin salati wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sanannen abu ne. Allah maɗaukaki ya umarce mu da salati wa annabi alaihi salatu wasalam. Dalilai akan falalan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cike suke da hadisan manzon Allah alaihi salatu wasalam, wanda sanannen abu ne, ba sai mun yi magana akan su ba saboda ƙarancin lokaci. Haka nan abu na 10 da al-Imam al-Qadi ya shika shine ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanannen abu ne, duk wanda kake son sa to kana so ka ziyarce shi. Wannan ziyarar kuwa sawa'un wanda yake raye ne ko bayan rasuwarsa, duk wanda kake so to kana so ka ziyarce shi har ya mumayyita. Idan yana raye kana so ka je ziyarce shi ka gana shi. Idan kana son sa sannan kuma shi ya rasu, to yana daga cikin abin da so yake hukuntawa shine ka ziyarci kabarinsa. Wannan yake nuna mana kenan yana daga cikin soyayya. Idan har Allah madaukakin sarki ya kai ka Madina, abin da ke tabbatar da gaskiyar soyayyarka ka ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayani akan ziyarar manzon Allah bayani ne wanda yake mai faɗi a cikin abubuwa da yawa da sabanin malamai da yawa da suka yi, amma ba muhalli ne da za a tattauna shi ba. Abu na uku, akwai abubuwa waɗanda suke dangane da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka kirkiro, wanda malamai suna cewa wannan baya nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin mun ƙirga wasu, kamar keɓance wani zamani da ibada ko wani wuri da ibada da nufin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a shar'anta wani abu da sunan wannan abun soyayya ne, amma shar'anta wani abu aka yi wanda Allah maɗaukaki bai shar'anta ba, ko kuma wasu bukukuwa da za a kirkiro waɗanda ba su da asali cikin Alƙur'ani ko sunar annabi alaihi salatu wasalam. Abin da yake na daidai a wannan wuri shine tsakaituwa wajen girmama annabi alaihi salatu wasalam, ba tare da an ba shi matsayin ubangijinsa ba, ba tare da kuma an kaskantar da shi ba. A'a, biyayya ga annabi ba tare da kirkirowa ba, soyayya ba tare da wuce iyaka da za ta nuna soyayyar da za ta sa wai kame da shi matsayin Allah ba. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah yana cewa dinun nabi sallallahu alaihi wasallama bainal ghuluwi wal jafa. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullun tsakatsakiya ne, babu wuce iyaka, sannan kuma babu gaza kaiwa inda aka ce akai. Abu na huɗu, Wanda yake da kusa da ƙarshe shine ad-dawabi shar'iyya fi ta'zimin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu ka'idodi da wasu malamai suka faɗa akan girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko shine ka sani dai Allah madaukakin sarki shine abun bauta. Girmama annabi sallallahu alaihi wasallam baya hukunta a bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba a bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bautar Allah kadai ake yi. Girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama daga cikin ana yin sa ne da abubuwan da suka zo a cikin nassin Alqur'ani ko nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ba wai duk abin da wani ya gani shi a ganin sa cewa wannan girmamawa ne shikenan sai a ɗauke shi a yi ta yi ba. A'a, matuƙar sai an auna shi da littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haka nan ba a tabbatar da falalar annabi sallallahu alaihi sallama da wasu hadisai waɗanda suke na ƙarya. Annabi ya fi ƙarfin a ce sai an kirkiri ƙarya an jingina masa kafin ya girma. Ai in kaga ana karime karime to babu girma ne. Wanda yake da girma ai ba a masa karo karon girma. Abu na ƙarshe shine bawabit. Wasu bawabit ne waɗanda wato ya kamata a kula da su wajen wasiya akan dangane da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A gurguje waɗannan zan ɗan faɗe su saboda lokaci ya riga ya kure mana. Na ɗaya, duk abin da ya zo cikin Alkur'ani ko ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma sai kai a fahimtar ka sai ya nuna maka wannan abin tawaya ne. Ai annabi ba tawaya da tare da annabi, ba a jingina annabi tawaya. Amma ka karanta wata aya ko karanta wani hadisi sai kwakwalwarka ta baka cewa kai wannan abin ba kaman tawaya ne. To gaskiyar magana shine a wannan ma'anar da ta zo maka har ka gane cewa tawaya ne ba ita ce ayar take nufi ba, ba shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Je ka wajen malami su maka hakikanin bayanin wannan ayar ta gaskiya, su maka bayanin hakikanin ma'anar wannan hadisin na gaskiya. Amma ma'anar da ta zo maka ce take da matsala, ba wai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani lafazi da zaka faɗa wanda zai nuna tawaya wa annabi alaihi salatu wasalam a wajen gama garin mutane da masu yarfe wa mutane, ko da kuwa wannan abin babu tawayar a cikinsa, amma ba dole sai ka faɗi wannan lafazin ba, to wajibi da musulmi ya nisance shi. Ka faɗi lafazin da babu wata ƙura a kai. In dai wannan lafazin da zaka faɗa wani zai yi mummunar fassara a kansa, kuma kana da wani canjinsa wanda zaka faɗa ba a yi wannan fahimtar ba, to fa wajibi ne ka koma zuwa ga wannan lafazin da ba zai haifar da wannan matsalar ba. Kamar dai yadda Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu burna wasma'u. Amma idan abin da yake wajibi ne a jingina wa annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan lafazin aka yi tabbata cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaman korewa manzon Allah cewa ba abin bauta ba ne, kaman kore masa sufofin uluhiyya da rububiyya, ko kore masa sanin gaibu, wannan kan nassin Alqur'ani ne, babu wata kura a kanta. Duk yadda wani mai musu zai yi musu, to ba za ka kawo da kai daga abin da ya tabbata a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah karara saboda wani zai maka mummunar fahimta ba. Kawai ne ka isar da shi da uslubin da ya fi dacewa. Abu na uku, duk abin da idan za a kore wa manzon Allah sifar allantaka, to wajibi ne lokacin da zaka kore sifar da ta Allah cewa annabi alaihi salatu wasalam, to ka yi taka tsantsan wajen lafazin da zaka yi da shi, kada ka yi wani lafazin da kuma zai zama taɓa mutuncin annabi ne shi kuma. Ka yi taka tsantsan wajen magana, tunda magana ce ake da akan afdalul khalqi, akan mafificin halitta annabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu na biyar, hadisi ingantacce ba zai taɓa cin karo da Alqur'ani ba. Idan har kaga cewa wato a ingantaccen hadisi ya ci karo da Alqur'ani kai, to wannan zargin fa akan ka ne, zargin nan ba akan Alqur'ani da sunna ba ne, dan ba sa cin karo. Yanzu kai tunaninka ne ya samu karo, kai ne hankalinka ya samu karo, amma Alqur'ani da ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba sa cin karo da juna. In ka samu wannan matsalan, je ka ka tambayi masana. Allah madaukakin sarki ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Abu na shida, girma da darajar annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta ragu ba ko kaɗan bayan rasuwarsa. Girman manzon Allah da darajarsa lokacin da yake raye, haka nan girmansa da darajarsa ko wato ɗigo ɗaya bai ragu a cikin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanda ya wajaba a girmama maganarsa lokacin da yake raye, haka nan ya zama wajibi a girmama maganarsa Lokacin rasu bayan rasuwarsa sallallahu alaihi wa sallama. Na kawo magana Ibn al-Arabi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wanda alqadi ya kawo cewa girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ragu ba bayan rasuwarsa kamar yadda yake a bayan rasuwarsa. Har ma yake cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wadda lokacin da yake raye zama wajibi a girmama abin da ya faɗa, to haka bayan rasuwarsa ma duk inda ka ji maganarsa ka ɗauka kamar yana raye ne a gaban ka ya faɗa, ka girmama wannan maganar, kada ka tsallake ta. Abu na bakwai, abubuwa na ɗan adam da suke zuwa wa annabi da Allah madaukakin sarki ya halicci ɗan adam da su, waɗannan irin abubuwan da al'awaridul bashariyya wanda Allah maɗaukaki halicci jinsin ɗan adam da yin wannan abu, waɗannan abubuwan ba a ganin su cewa tawaya ne a jikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk abin da ɗan adam yana yi, Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba su kore ba, to wannan asali ba a ganin su tawaya ne a jinsin ɗan adam, ba a ganin sa tawaya ne a jinsin annabawa, ba a ganin su cewa tawaya ne a jinsin annabi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba duk abin da wani kawai shi a ganin sa ne yake ganin cewa kai bai dace wannan a faɗe shi ba, kawai shi kenan sai ya zama bai dace din a faɗa ba, matuƙar Alqur'ani ya isharar zuwa gare shi ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ai a cikin hankalin kafirai ne su suke ganin cewa in dai an ce wannan annabi ne, to bai kamata ma ya je kasuwa ba, bai kamata ya ci abinci ba, shikenan sai a biya su a ce to shikenan bai kamata ya je ba. Kaga ai su ma a hankalinsu ne suka, ai su ma mahaukata ba ne, da hankalinsu suka yi amfani suka ce mali hadar rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Amma kaga Allah madaukakin sarki bai saurare su akan wannan da'awar ba. Na kawo magana Alqadi Iyad da ya kawo a cikin wannan maganganu ne waɗanda suke masu kyau a Allah in wanda Allah madaukakin sarki ya sa takardar ta izo wajen su za su karanta, dan magana ce mai matuƙar kyau. Abu na ƙarshe, a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da girma, kuma imani baya tsayawa sai an sauke waɗannan haƙoƙi. Addinin mutum baya cika sai da sanin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma ba da su. Wajibi ne girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallama, girmamawa ne ga wahayi da kuma da'a wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da soyayya gare su. Waɗannan su ne wato ginshikin samun shiriya. Taba mutuncin Annabi alaihi salatu wasalam, tauye mutuncinsa, kankanta darajarsa, ko kuma ba shi siffofin Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan duka abubuwa ne waɗanda suke da haɗari a cikin aƙidar musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ni da ku ya sanya mu cikin bayi masu imani na gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu girmama shi girmamawa ta gaskiya kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni. Wallaha nas'al an yarzuqana sidqa mahabbatihi wa kamala tukala ittiba'ihi wa an yahshurana tahta liwa'ihi yawm al-qiyamah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.